Assalamu alaikum, na gaida dukanku da ke sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuadu Omar. Za mu ba da wani major projection, Governors Election 2023 daga Kano State, Nigeria. Lissafin Qibla FM da muka yi based on result, abin da ya shigo to Qibla FM wanda yake ya fito ɓangaren INEC, da lissafin da muka yi, abin da ya saura, mun ya mu project kamar Abba Kabir Yusuf shine wanda zai ci wannan zaɓe, kuma ba kusan ba anya babu abin da yake zai sake wannan outcome. Ga wasu dalilai, key dalilan da za mu bayar domin mu support wannan projection. Ga waɗanda kuke sauraron mu on Qibla FM, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Mu shiga cikin dalilanmu yanzu nan. Brilliant. Wato kamar da muka yi muku alkawali kuma muka cika alkawalin, duniya baki ɗai, mutanen duniya, ƙasashe daban-daban, idanunsu na kan abin da ke faruwa daga Kano State, Nigeria. Ina ce dazu da muka ba da update na result, mun kira wasu latest update, shi muka ce sauran guda-guda huɗu da za kira. Wannan guda-guda huɗu aka kira ya zamo 44 local government. Wannan 44 local government shi ke yin kuri'un wato jihar na Kano gaba ɗai. To mun hada duka wannan hudun da ya saura da muke fata ya shigo, mu san yadda za mu yi sauran lissafi. Akwai Tofa, akwai Fage, akwai Bebeji, akwai Gwale. To cikin wannan hudun ga uku nan: Bebeji, APC 14,782, APC 14,782, NNPP 21,000, 21,001, so 21,001 NNPP. Fage, Fage, APC 17,452 vote, NNPP 23,015, 23,015 NNPP. Tofa, Tofa, APC 12,996, 12,996, 96. NNPP 15,789, NNPP 15,789. Wannan ya bar muna wato local government guda ɗai, Gwale. Wannan Gwale local government in ya shigo, an kare wannan 44 nan duka kenan. An kare 44 duka kenan local government nan. Shi sa based on wannan adadin, in muka yi lissafi, wato 43 local government kenan without Gwale, 43. Wannan 43 local government nan, ga adadin nan, estimating da muka samu: APC, APC 874,270, APC 874,270, NNPP Abba Kabir Yusuf 973,470, Abba Kabir Yusuf 973,470. In ka duba wanga adadin su totalin ga na APC da na NNPP, bambanci da ke tsakaninsu, difference of the vote 99,200, 99,200. To, wannan 99,200 kusan 100,000 kenan, kusan 100,000 kenan. Duk resultin da ya fito cikin local government na jihar Kano gaba ɗai, ba wani unguwa da ke da wannan 100,000 vote turnout, babu. Gwale Local Government bai ya produce enough votes wanda zai ba NNP, wanda zai ba APC the plus margin, plus 99,200. Babu wannan kuri'an nan da zai fito Gwale da zai yi wannan aikin nan. Akwai wasu wurare kaɗan da aka kawo wani a magana cewa an doki wasu wato kuri'un ballot boxes, menene menene. Wa'annan duka magana ne na INEC yanda za ta yi da su. Shin kuri'u nawa ne? Ya kamata fahimci kuri'u nawa ne na farko kenan, domin so da yawa wannan wuraren nan wani polling station ne, ba local government gaba ɗai ba. Again, ba local government gaba ɗai ba. Polling station ɗaya ana ya samu mutane 100 ke zuwa su vote, wani lokaci ya samu mutane 10, wani lokaci ya samu mutane 30. Shi ya kamata mu tuna da wannan. In ka duba wa'annan few instances inda aka ce wai an suspend irin wannan votin na, in ka ajiye shi gefe, in ka joko wannan adadin ka kawo, ya yi wuya ya change wannan outcome. Sa'an nan kuma Gwale da ya sauran local government guda ɗaya ɗaya tal ya saura Gwale. Wannan Gwalen kuma in ya fito, in ya kasance votin da zai fito Gwalen nan wato 99,200 ne, to ya kamata APC ta win duka 99,200, Abba kare samu ko ɗaya. To wannan kuma is impossible, ba zai happen ba. Again, Abba yana gaba yanzu nan kusan wato 100,000 vote tsakanin shida APC candidate APC. Sauran kuma local government ɗaya Gwale. Wannan local government ɗaya na Gwale ba zai kawo kuri'u wanda zai ba APC 99,200 da za su kulle wannan gap tsakanin su da wato Abba Kabir Yusuf ba. Ba zai happen ba. Based on wannan lissafin nan, a wannan zaɓen she a ce an gama, an kare. Abba Kabir Yusuf shine wanda projection mu ya nuna zai win, kuma ya win wannan election ga na 2023 governor, State of Kano. Amma INEC ita za ta ba da wannan official pronouncement. Wannan projection ne da muka bayar based on bincikenmu da kuma adadin nambobi da muka hahada. Shi ya nuna wannan abin da yake ya fito karara. Shi ya nuna wanda abin da yake ya fito karara, domin nan Qibla FM, sha'anin siyasar mu muna bincike da kyau, muna duban kasa kasa kasa, mu ciro deren nan, mu auna, mu tankade kafin wasu su zo su ga mu mun kai wuri mun tafi. Wannan kuma wani baiwa ne da Allah ya yi ma Qibla FM, kuma muna ciro wannan abin kuma muna share with the people of the world. Muna fata in INEC ta confirm wannan victory na Abba Kabir Yusuf, Allah ya bashi ƙarfi na riko wannan amana na mutanen jihar Kano, ya taimake shi ya yi ma mutanen jihar Kano da Najeriya aikin kirki. Sa'an nan kuma duk wani candidate da INEC za ta ce bai ci ba, to ya samu haƙuri gaba da yawa, domin shi wannan shanin takara Kana wani lokaci ka zo kana buƙata ba ka samu, wani lokaci kuma ka zo ka try ka samu. Mun tuna 2019, Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari amma bai samu wannan kujera ba. To this time around ya komo ya saya, kuma from abin da yake mun gani na figures nan shine muke project kaman in INEC ta fito ta yi magana, to za ta fada magana ta ce wato Abba Kabir Yusuf shine wanda ya lashe wannan zaɓe. Wannan shine projection mu, mun ba ku adadin nan duka da ya fito. Gwale ya saura, kuma difference na 99,200 between Abba and kuma NNPP. No way, kuma ce kusan impossible. Chances nan it's 0.0009%. You ka figure wannan abin nan da shi kenan. Shi yasa wasu polling station ko polling unit da yake an samu wani issues, wannan INEC za ta decide yadda za ta yi. In ta doki wannan kuri'un ta kaka kara ne ko ta nemo adadin ne, ita za ta yi. Kuma INEC wani lokaci tana ta yi lissafi wannan polling station nawa ne kuri'un wurin nan. Misali, inda kana gaban ka wa 100,000, she zamana wannan polling station da ake magana kuri'un da ke cikin kusan wato 100, 203. No need, no need. Kuma ya yi very unlikely wannan scenario ya change. In INEC ta zo ta ba da wannan official pronouncement, kamar da muka fada, ita ke da final word. Final word ne ita za ta bayar da ta ce kamar shi kenan, INEC nan ya zaunu kenan. Amma wannan mu lissafi mu ne muka bayar kan wannan projection ga, amma INEC ita za ta ba da wannan final final verdict kan wannan wato election na Kano State, Nigeria. Ke sa until the next update, don mutanen da kuka follow wannan updating da muke kawo muku on Qibla FM, muna muku fata alkhairi. In inda kake in dare yayi ne, muna fata ka kwanta sannu, ki kwanta sannu, Allah ya taye mu duka mu lafiya. Sa'an nan mu karkare namu aiki Qibla FM akan wannan zaɓe na governor daga State of Kano. Mun karkare, kuma muna da strong wato belief kamar in INEC ta ba da wannan final pronouncement ta, za ku ji irin maganar da muka faɗin ga ita INEC shi za ta zo ta faɗi kamar Abba Kabir Yusuf shi ya lashe zaɓen nan. Kwanta sannu, na hope dukan ku have a good night from Qibla FM daga cikin ƙasar mu United States of America. Muna ce muku salam.